Yawan mata idan suka daɗe ba su yi aure ba, har da iyayensu, idan su rufewa yake, kowa ya zo kawai a aura, kowa ya zo kawai a aura. Bai fi kwana 2 ba, wata baiwa Allah daga Adamawa take gaya min, ta ce, "Malam, na shiga uku, iyayena da yayyena kowa ya sa ni a gaba, dole kawai sai na fito da mijin aure." Na ce, "To ba sa ganin cewa auren nan ba ke kike da ikon ki kawo shi ba, Allah ne?" Sai ce, "Malam, kai ka san wannan, su ba su san wannan, su kawai a kawo miji ko ta halin kaka, na tare musu waje." Wani lokaci zaka ga uwa tana faɗa, tana kishi da yarta da ta haifa wacce ta isa aure, wai saboda ta tare mata jin daɗi, ta hana mata sakewa. Da yawa daga cikin samari, da zarar sun balaga, balaga tana motsa musu, to kawai aure suke nema. Kuma a wajen auren nan ba sa tsayawa su tantance, ba sa tsayawa su natsu, ba sa tsayawa su hararo wannan qualities ɗin da manzo Allah ya ce a duba. To ballantana kuma ta ɓangaren mata, musamman budurwa ta zama zaune giji, irin 'yan matan nan da suka daɗe suka daɗe a tasha ba su tashi ba. To wasu iyayen da an samu kowa sai a ce ruwan kashe gobara ba a zaɓe, ai sauri a tura a yadda ƙwallon mangwaro a rabu da kuɗa. To ƙarshe sai ai abin da ake cewa ka sai da akuyanka ta dawo tana shi ma danga. Sai kaga waɗansu abubuwan da ya kamata a ce an duba su tun farko, amma ba a duba su ba, kuma wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai an dawo kansu. Yanzu nawa ne auren da sai da aka yi sai aka dawo, to ai kuma ma ashe yana da kaza, ashe ba a bincika, yanzu kuma al'ana. Ai tun kafin a yi hakan ya kamata a tantance. Wani sai ya yi aure sai ya gano ai matar tana da matsala kaza, tana da matsala kaza. Wani uban sai ya aurar da yarsa ga wani sannan ya gano to ai yana da matsala kaza, yana da, ba yanzu ba, kafin hakan ya kamata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida da take nuna dole a yi bincike wajen aure. A hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito, manzo Allah yake gaya wa iyaye waliyan mata, ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." In wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa ya zo neman yan auren ƴarku, to ku bashi aure. To ta yaya za ku yadda da addininsa? Ai sai kun bincika. Ta yaya za ku yadda da sana'arsa da ɗabi'unsa da halayyarsa? Ai sai an bincika. Shi yasa za mu ga a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata baiwa Allah, Fatimatu bintu Qais, mijinta ya take ta saki uku. Sai ta zo ta gaya wa Annabi cewa mijina ya sake ni saki uku. Sai Annabi ya ce, "To je ki gidan Ibnu Ummi Maktum ki yi idda, amma idan kika gama kar ki sake aure ko kin samu zawarawa sai kin zo kin gaya mun." Me Annabi yake so ya mata maganin kar ta koma matsalar jiya, ya mata bincike. To da haka bayan ta gama idda ta zo ta gaya wa Annabi, ta ce har manema sun fito, Muawiya dan Abu Sufyan, Allah ya kara musu yadda, da kuma Abu Jaham. Da sai manzo Allah ya fayyace mata ya ce, "Inna Muawiya sa'alu kulla malala." Muawiya da kike gani talaka ne, dan sarki ne, bai sanya nemi kuɗi ba, dan gata ne, sai dai wanke 10 ya tsoma 5.
Ƙara lafiya.
Da yawa daga cikin iyaye a yau in za su aurar da 'ya'yansu mata, in aka ce dan alhaji wane ne, da rawar jiki. Ka gane fa dan alhaji wane daban kuma shi daban, ko in ce alhaji wane daban fa ɗansa daban. Nawa ne uban da yake da arziki dan bai da shi? Nawa ne uban da yake da abin yi dan bai da shi? Kuma ya za a ce uba shi zai arzikin uba shine abin kallo a yayin aurar da ɗa? Daman shari'ar musulunci bata ce sai kuɗi ba, amma ya zama yana da abin yi. Domin inda kuɗi shari'a take so a yi aure dan shi, to da sai ta faɗi amount ɗin kuɗin ma, sai sun kai kaza, sai sun kai kaza, sai sun kai kaza. Amma ba kuɗi shari'a take kallo ba, abin yi. To da haka lokacin da ita wannan baiwa Allah ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sokan mata Muawiya, suka bisa ga adalci. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin wajen da ake bayani dalla dalla bisa ga amana. In aka zo tambaya ka akan wane game da aure, waye shi, faɗi halayyarsa, faɗi abin da ka sani tsakaninka da Allah. Inda Annabi zai rufa wani asiri a wannan babin, da zai rufa wa Muawiya. Muawiya sirikinsa ne, manzo Allah yana auren yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Muawiya sakataren Annabi ne, amma manzo Allah sai da ya fito ya faɗa ya ce bai da sana'a. Da haka muna ganin akwai matsala a aura masa aure, saboda dole shi aure hidima ce ta me? Ta kuɗi. Tun da Allah ya duniya har kawo yau, aure hidima ce ta kuɗi. So da haka manzo Allah ya ce Muawiya ga matsalarsa. Abu Jaham kuma ya ce wa kana la yadau asahu an atiqihi, baya sauke sandarsa daga kafadarsa. Malamai suka ce kinaya ce ta yawan tafiye-tafiye. Mata ba sa son maza masu yawan tafiye-tafiye. Da yawa daga cikin abin da ke kashe auratayya a yau shine me? Yawan tafiye-tafiyen maza. Tafiyar da zaka je ka zauna ka daɗe ka bar matar, to wannan yana jefa ta ita kanta cikin haɗari, Kuma yana jefa 'ya'yan da za ku haifa a nan gaba dangane da sha'anin tarbiyya cikin haɗari. Wasu malaman suka ce a'a, kinaya ne, innahu darrabul linnisa, shi Abu Jaham mai yawan duka ne. Duka yana da muhalli a musulunci da ka'idojinsa da kaza da kaza da kaza, amma ba a san yawaita shi. To shi ko yana da saurin hannu, shi yasa manzo Allah ya gaya mata. To sannan a ƙarshe sai annabi ya yi mata zaɓi, ya ce in ki yi Usama ibn Zaid, ki je ki auri Usama dan Zaidu. Da haka wannan yake nuna cewa dole ne a aure sai an yi bincike, sai an yi bincike. Abu na biyu wanda ya zama wajibi ga dukkanin ma'auraci da ma'auraciya su ɗauka don rayuwar aurensu ta yi albarka, wanda rashin hakan yana haifar da matsala a cikin auratayya, shine ɗaukar aure a matsayin al'ada da morewar duniya da jin daɗi. Wannan yana jefa da yawa daga cikin ma'aurata cikin matsala. Amma matuƙar ka ɗauki aure a matsayin ibada, kika ɗauki aure a matsayin ibada, to abin da hakan zai haifar miki shine dole ki koyi yadda za a yi shi, kai ma dole ka koyi yadda za a yi shi, saboda ita ibada ba a yin ta da ka. An gane ko? To sannan kuma abu na biyu, hakan zai sa duk ƙalubalen da za a fuskanta a wannan fagen ai haƙuri da shi, saboda an san ibada ce, ita ibada sai da haƙuri. Fasbir li hukmi rabbika, Ubangiji ya ce ka yi haƙuri ga abin da muka zartar maka. To sannan haƙurin shi zai bayar ga akai ga gaci, domin dole duk wani abu da aka sa a gaba ba za a samu kaiwa ga nasararsa ba sai da me? Sai da haƙuri. To amma tare da haka addinin musulunci ya ba wa kowa daga cikin ma'aurata 'yanci da zaɓi. Amma dai asalin abin da yake taimakawa wajen auratayya ta kyau shine in an ɗauke ta a matsayin ibada. Idan mutum bai ɗauki aure a matsayin ibada ba, ya ɗauke shi a matsayin morewa ta duniya, to masu hankali da hangen nesa da masana suka ce idan ka ɗauki aure a cikin 24 hours da ake a kowane gidan aure, kusan 18 hours, awa 18, kaga saura awa nawa? 6. Awa 18 duk matsala ce. Awa 6 ce jin daɗi da ɗan abin da ba a rasa ba da ibada da sauransu. To kaga ko wandan ya ɗauki cewa shi aurensa kawai jin daɗi ne, to a ƙarshe zai wayi gari ya ga bai yi nasara ba, bai kai ga gaci ba. Musamman kafin a fara haihuwa akwai matsalolin wannan lokacin. Kana so ka ga sai ta yi maka abin da kake so 100%, kuma ba za ta yi ma ba. Inda annabi ya riga ya gaya mana ka'ida, innal mar'ata khuliqat min dila wa inna awaja shay'in fi dil'i ala wa in zahabta tuqimuha kasartaha wa in taraktaha lam tazal a'waj fastausu bin nisa'i khaira. Manzo Allah ya ce mata da kuke gani an halicce su ne daga kashin haƙarƙari, shi kuma kashin haƙarƙari samansa ya fi ko ina karkacewa a jikinsa. To daga nan Allah ya balla ya halicci Nana Hawwa'u, macen farko. Da haka ita asali mace an halicce ta ne a karkace. In ka ce sai ka miƙar da ita sai dai ku rabu, ba za ta yi ma 100% ba. Sai dai a rinka bi a hankali a samu 20 cikin 100, daga nan a ƙara 30 cikin 100, 40 cikin 100. Wacce ta yi ƙoƙari ta kai maka 50 cikin 100, to wannan waliya ce a cikin mata, sai ka bata haka.
Ba da lada.
Da haka manzo Allah ya ce fastausu bin nisa'i khairan, ku dai ku ba mata a hankali. To cewa kuma an halicci mata a karkace, kada wata mata ta fahimci cewa an bata lasisin ta je ta yi ta shuka tsiya. Ai dama annabi ma ya ce a karkace aka halicce mu, malam ma ya ce a karkace aka halicce mu. A'a, a'a, ba haka ake nufi ba. Ki yi iya ƙoƙarin ki ga kin miƙe, shi kuma mijinki yayi ƙoƙari ya ga ya miƙar da ke, amma sai dai wajen miƙarwa abu a sannu, shine kawai abin da ake so. Amma kar shi yana ƙoƙarin yin miƙar da ke, ke kuma kina bauɗe masa, har ma kina proud da cewa ke karkatacciya ce, to sai ki ta karkacewa. An fahimci wannan ko? Da yawa daga cikin ma'aurata suna shiga aure da wasu niyoyi nasu na daban. Akwai da yawa daga cikin matan da suka ɗauki namijin ruwan kashe gobara da babu gwanda ba daɗi. Ku yi haƙuri ina faɗa wannan kalma ina nanata ‘yan uwa mata, ba wai don kushe ku ba ne, don sanin waƙi'in abin da yake faruwa ne, kuma duk dan mu haɗu mu gyara ne baki ɗaya. Da yawan mata idan suka daɗe ba su yi aure ba, har da iyayensu idan su rufewa yake, kowa ya zo kawai a aura, kowa ya zo kawai a aura. Bai fi kwana 2 ba wata baiwa Allah daga Adamawa take gaya min, tace malam na shiga uku, iyayena da yayyena kowa ya sa ni a gaba, dole kawai sai na fito da mijin aure. Na ce to ba sa ganin cewa auren nan ba ke kike da ikon ki kawo shi ba, Allah ne. Sai ce malam kai ka san wannan, su ba su san wannan, su kawai a kawo miji ko ta halin kaka, na tare musu waje.
Wani lokaci zaka ga uwa tana faɗa, tana kishi da yarta da ta haifa wacce ta isa aure, wai saboda ta tare mata jin daɗi, ta hana mata sakewa. To wannan yakan sa da sau da dama a faɗa cikin matsala. Sai ya zama cewa ita yarinyar kawai yanzu ta yi auren ne dan dai ta fita daga wancan kalubalen. Kaga maganar ta duba cancanta, maganar tana son sa ba ta son sa, wannan duk ba shine a gabanta ba. Ita dai kawai ta bar gidansu, ita ma dai abin nan da ake faɗa a gari, wance ta yi aure, wance ta aure, ita ma dai ta yi. Ba yadda za a yi aure ya zama da haka. Aure fa ba je ka dawo ba ne, rayuwa ce gaba ɗaya. Ba yadda za a yi ka iya rayuwa su kutun ga mutumin da baka yadda da shi ba, baka aminta da shi ba, baka son sa. Shi yasa manzo Allah ya ta jan kunnen mu akan cewa mu auri wanda muke so suke son mu. Tazawwajul waduda alwaluda. Manzo Allah bai ce ba tazawwajul mahabuba. Kun ga mahabuba masoyiya, amma mai wacce kuke ƙauna, wanda kowa ya sani a Hausa ma ƙauna ta fi me so.